Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar mu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku share, sannan ku mana comment. Hidaya kashi na 45. Mami ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah ya taimaki nawa haka ni ma." Ami ta ce, "Amin." Suna falo har kusan la'asar kafin Ami ta miƙe ta ce za ta koma gida ta yi sallah. Mami ta ce, "Ni ma sallan zan yi, na san Dina sun gama girki, sai mu je asibitin." Ami ta ce, "To, Allah ya dawo da ku lafiya." Mami ta ce, "Amin, amma don Allah kar a sake kawo wani abincin, wanda aka kawo ma Allah ya amfana. Ga Dina ta yi girki ma yanzu." Murmushi kawai Ami ta yi, ta ƙara mata yi mata sallama ta fita daga falon. Mami na idar da sallah, Dina ta fito da abincin da ta gama a basket. Mami ta ce, "Kin yi ma Usman ɗin magana?" Dina ta ce, "Eh, bari in ɗauko hijab." Hidaya ta sauko daga upstairs bayan ta idar da sallah. Mami ta ce, "Ga abinci can a kicin, ki kira Farida ku ɗiba ku yi lunch." Hidaya ta zauna a hankali ta ce, "Mun ci abinci." Mami ta ce, "Okay." Shiru Hidaya ta can ta ce, "Asibiti za ki tafi, Mami?" Mami ta ce, "Eh." A hankali Hidaya ta ce, "In bi ki, Mami?" Mami ta ce, "Ba daga can kuke ba yanzu?" Hidaya ba ta ce komai ba. Dina dai ta saka hijabi ɗinta ta hau ta ɗau basket ɗin abincin ta fita. Bayan ta ɗau makullin motar ta har Mami ta nufi ƙofa, ta jiyo tana kallon Hidaya da ta bi su da kallo ta ce, "To, taso mu je." Hidaya ta miƙe ta ɗau mayafinta ta bi bayan Mami cike da farin ciki da bata nuna a fili ba. Har suka isa asibitin babu wanda ya ce komai cikin motar. Dina ta yi parking a space ɗin da aka tanadar don haka a asibitin, sannan ta buɗe motar ta sauka. Mami ma saukan ta yi. Hidaya ta ɗau basket ɗin abincin ma ta sauka. Zayyad ne kaɗai ɗakin da Khalil da ke zaune yana shan grapes a roban grape ɗin. Tunda Mami ta shigo yake kallon ta kafin kuma ta ƙaraso gun gadon ward ɗin ya sauke idonsa. Zayyad ya gaishe ta, ta amsa da murmushi ta ce, "Ya mai jiki?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Gaishe ta Khalil ya not looking at her. Ta amsa ta ce, "How are you feeling now?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Zaunawa Mami ta yi ta ce, "To, Allah ya ƙara lafiya." Dina ta yi masa ya jiki, ita ma ta zauna. Kallon sa kawai Hidayan dai take yi. Ya ɗan kalle ta suka haɗa ido, ta buɗe ido ta ce, "How are you feeling?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Fine, alhamdulillahi. Insha Allah." Ta ce, "Allah ya sauke, Allah ya sauwaƙe." Ya ce, "Amin." Hidaya ta zauna kusa da Mami, shi dai Khalil ya ci gaba da shan grapes ɗinsa slowly. Bayan wani lokaci ya ɗaga kai suka haɗa ido da Mami da ke ta kallonsa. Mami ta yi saurin cewa, "Na ce ga abinci nan abokinka ya ɗibar maka ko?" Zayyad ya miƙe kafin Khalil ya ce komai, sannan bai son cin abincin ya tafi. Zayyad ya miƙe kafin Khalil ya ce komai, sanin bai son cin abincin ya tafi gun basket ɗin abincin don ɗibar masa. Daidai na aka buɗe ƙofa ward ɗin. Khalil ya dakata da kai grape ɗin hannunsa bakinsa yana kallon waɗanda suka shigo. Manga ne da Bala, kowannensu sanye da manyan kaya irin na mutanen kirki, ga baƙin glasses da suka ƙoma. Khalil ya mayar da grape ɗin hannunsa ya ajiye. Mami dai sai kallon su take. Manga na kallon ta da ƙaton muryarsa ya ce, "Sannu Hajiya." Mami ta ce, "Yauwa." Bala ya ce, Ya mai jiki?" Mami ta ce, "Mun gode Allah." Manga ya ce, "Madalla." Ƙarasawa ya gadon yana kallon Khalil. Shi dai Zayyad bai yarda ya juyo ba, yana zuba ma Khalil abincin. Manga da ke kallon Khalil ya ce, "Ya jikin?" Khalil ya ce, "Na warke." Manga ya ce, "To madalla." Zayyad ya juyo ya miƙa ma Khalil abincin hannunsa. Bala ya ce, "Sannu da jiya." Zayyad ya ce, "Yauwa." Mami ta miƙe ta ce, "To, za mu koma, maybe kafin in tafi gobe da safe zan leƙo insha Allahu." Khalil ya kalle ta ya ce, "To, na gode ƙwarai." Jikin Hidaya ya sanyi, she want to talk to Khalil amma har yanzu bata samu masa magana ba. Mami bata yi musu.
Manga sallama ba ta fita ward ɗin. Dina ta miƙe ta yi ma Khalil sallama, ta yi ma Khalil Allah ya ƙara lafiya. Ta yi ma Zayyad sai an jima sun sannan ta fita. Manga ya bi su da kallon gefen ido. A hankali Hidayan ta miƙe tana kallon Khalil da ke ta kallonta. Ta sauke idanunta ƙasa, sai kuma ta ƙara sagunsa ta ce, "Za mu tafi, Allah ya sauƙi." Ya yi shiru bai ce komai ba. Ta ce, "Do you need anything?" Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Nothing." Hidaya ta ce, "To, Allah ya sauke." Ya ce, "Are you traveling together with them tomorrow?" Hidaya ta ce, "I don't know too." Ya ce, "Okay, ki tafi, suna jiran ki." Ta gyaɗa masa kai ta nufi ƙofa, su Manga suka bi ta da kallo. Ko kaɗan bata san su waye ba, sai a sannan Khalil ya ga amfanin rashin barinta ganin sun da ya yi da ran nan. Tana kulle ƙofar, Bala ya kalli Khalil da jajayen idanunsa bayan ya cire glasses ɗin idonsa ya ce, "Kafin in isar maka da abin da ya kawo mu, wace ce waccan matar da ta fito? A ina ka santa? Kuma yaushe ka saki jiki da bare har haka kuke mu'amala ba mu da masaniya?" Khalil ya ce, "Ba na tunanin you have any business to do with that, boss." Manga ya wani nishi yana kallon Bala ya ce, "Follow her, get few information." Bala ya fice da sauri. Manga ya ce, "Anyway, ba wani abu ya kawo mu nan ba illa mu sanar maka our next operation na ɗauke Alhaji Ahmad is in 3 days, 3 days time. Wannan lokaci idan ka kuskura ka kawo mana cikas, arne ya yi alkawarin aika ka lahira. Amma kar ka yi tunanin a take za ka mutu. Idan ka mutu a take, ka ci riba ma kenan. Wallahi wallahi idan ka saki ka kawo mana wani cikas a wannan operation ɗin, sai dai a yi wani brainiac ɗin ba kai ba. Idan kana da sama da mu a duniyan nan, ka fito ka nuna." Khalil ya wani murmushi ya ci gaba da shan grapes ɗinsa. Bala ya karasa daidai kusa da Khalil cikin husky voice ya ce, "Be careful with us, don't mess with us." Daga haka ya fice daga ward ɗin. Khalil ya juya yana kallon Zayyad ya duro daga saman gadon, fuskarsa a murtuke ya nufe sa ya ce, "Why did you let them know where we are?" Zayyad ya buɗe hannu ya ce, I don't I told I only told Maska. Ya ce, "Oga, arne na nema na. Na ce ina tare da kai, you are sick. In anything wrong with that?" Khalil sai kallonsa yake yana huci. Can ya nufi kan gado ya ɗau wayarsa ya fice daga ward ɗin. Da magariba Hidaya na ɗakin ƙannenta tare da nanin su da ke shirya su, ta yi musu wanka. Tun dawowarsu tare da mami ɗazu daga asibiti, mami ta ce ta shiga gidan nasu. Gun aminta. Ami ce ta buɗe ƙofar ɗakin tana kallon Hidaya ta ce, "Gwaggonki ta iso Hidaya, come out and meet with her." Hidaya ta miƙe ta ɗan buɗe ido ta ce, "Yakumbo?" Ami ta mata murmushi tana nodding mata kai. Fitowa Hidaya ta yi ɗakin da sauri don Yakumbo na ɗaya daga mutanen da take son gani da ido da ido. Kafin ta ƙarasa main falo suka yi kicibis da Yakumbo. Yakumbo ta koma baya ta ƙare mata kallo daga sama har ƙasa, sai kuma ta roshe da wani irin matsanancin kuka ta ce, "Allah ya ga zuciyarmu, ba ma nufin kowa da sharri a duniya, ba ma nufin ɗan kowa da sharri. Yanzu Hidaya ce wannan nake gani Aisha? Hidaya ce wannan ta zama gandareriyar 'yan mata haka, aure yau ko gobe." Kuka take yi sosai ta koma falo ta zauna tana cewa, "Zuciyarmu ɗaya, ba ma nufin kowa da sharri duniya da lahira. Yau ba ga ranar haƙuri ba, amma da mata duk kin bi kin ɗaga ma mutane hankali, kin damu mutane, kowa na jin haushina, ana ganin kamar haɗa baki muka yi da 'yan kidnappers ɗin. To ni dai duk a gaggauta neman gafara na don an zalunce ni da mummunan zato wanda har duniya ta tashi ba zai gogu a raina ba. Aka shiga tsakanina da ɗan uwana da na riƙe tun yana ƙarami, duk saboda an sace Hidaya a gidana kamar ni na sace ta." Hidaya dai sai kallonta take, can ta tafi ta rungume ta da murmushi. Fuskarta Yakumbo dai sai kuka take, Ami kuma ta zauna saman kujera tana ƙarasa saka ma Ashina kayanta. Knocking aka yi, Ami ta kalli Hidayan da ke ta kallon Yakumban kamar ta samu TV. Nan kuma kaka kawai take gani wajen a zaune. Miƙewa Hidayan ta yi ta nufi ƙofar ta buɗe. Ido huɗu suka yi da Khalil bakin ƙofa. Ta koma baya tana kallon sa da mamaki. Can ta ce, "An yi discharging ɗinka ne?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Your dad, is he in?" Ta ce, "Eh, yana sama." Juyawa ce tana kallon Ami ta ce, "Ami, it is ya Khalil."
Ami ta ce, "Okay, let him in." Shigowa falon yayi, Ami na kallon sa ta ce, "Sannu da zuwa." Ya gaishe ta, ta amsa ta ce, "Ɗazu Abba su Islam ke ce min an yi discharging ɗinka. Ya ƙarfin jikin?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi. Na zo yi masa godiya ne." Ami ta ce, "Oh, babu komai. Ai he is coming downstairs now. Have a seat." Zauna Khalil yayi yana gaida Yakumbo da ke ta kallon sa. Ta yi mitsi-mitsi da ido, can ta share hawayen idonta. Tana kallon Ami ta ce, "Shi ko wannan ɗin waye?" Ami ta ce, "Shi ne Honorable ke gaya maki ai." Yakumbo ta taɓa baki ta ce, "To ni dai ce masa na yi, wa ya sani ko shi ya yi kidnapping ɗin nata da ya gaji ya ga ba sarki sai Allah, ya ga ga Yasin ana ta jifarsa da shi ya maido ta." Ami ta ɗan haɗa rai ta ce, "Haba Yakumbo, wane magana ne wannan? Hidaya da ke hannun mahaifiyar makwabciyarmu a Kaduna, shi dai ta dalilin sa aka kawo ta nan gidan, ba wai wani abu ba." Yakumbo ta ce, "A to ni babu ruwa na wallahi, ke baki ga ƙirarsa ba ne kamar ta mutan da? Ai irin su ne ke kidnapping ɗin yanzu. A ajiye batun wani kyansa, wallahi duk haka suke. Da ba muna gani ba a TV ana nuna mana su ba kullum." Ammi bata kuma cewa komai ba, sai dai ranta ya ɓaci sosai. Shi dai Khalil kansa na ƙasa. Hidaya sai kallon Yakumbo take kamar za ta kuka. Yakumbo ta kwaɓa baki ta buɗe ‘yar jakarta ta fiddo tissue da aka nannaɗe da ta warwara, ta ciro goronta ta fara ci ta ce, "Na nannaɗe kayana kada ƙura ya faɗa kai in cutu." Ami dai ko kallonta ba ta yi ba, ta kalli Hidaya ta ce, "Ku je da shi gidan Dina ya gaida maminki a can kafin abban ku ya sauko." A sanyaye Hidaya ta miƙe tana kallon sa. Ya miƙe ma Ami godiya, amma shi ma gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ya bi bayan Hidayan da har ta kai ƙofa. Yakumbo ta ce, "To Allah ya maka albarka, ai da ba don kai ɗin ba da har yanzu ana ta zargina ana ƙullata ta a zuciya. Batan wannan yarinyar babu irin baƙin jinin da bai ja min ba a duniya. Duk inda na kutsa nuna ni ake yi da ɗan yatsa, har ya kai ya kawo ana daina fita, har na daina fita. Ko kasuwa na shiga an yi ta leƙo ni kenan a shaguna." Hidaya ta kulle ƙofar bayan Khalil ya fito, tana kallon sa cikin sanyin murya da damuwa ta ce, "Ka yi haƙuri please, Amina ta gaya min haka take. She is strange because she is old." Ya yi mata murmushi bai ce komai ba. Ta ce, "Baka yi kama da kidnapper ba, kuma ba za ka taɓa kama da su ba." Kallon ta yi without blinking. Za ta wuce a hankali ya ce, "Why did you think so?" Ta juyo da sauri ta ce, "Dama me yasa za ka yi kama da kidnapper?" My Yakumbo is just saying that out of frustration. Allah ya raba ka da kama da su. They are the deadliest set of beings on earth. Sauke idanunsa ya bai ce komai ba. Ta fara tafiya ya bi bayan ta har suka isa gate. Ta kalle sa ta ce, "Seems you are not still happy about what Yakumbo said." Da sauri ya ce, "No, it is nothing. Na san haka tsofaffi suke." A tare suka shiga gate ɗin Dina. Ya tsaya bakin ƙofar falon, ta shiga sanar ma mami zuwansa. A hankali ya zauna saman kujerar da ya gani a wajen. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonsa, abin da tun da ya san kansa bai taɓa yi ba. Sai dai ya ga ana kuka, amma shi bai taɓa ko ɗigon hawaye ba. Don ya taso zuciyarsa a ƙeƙashe a ƙeƙashe ne. Bai taɓa jin yana ya tsani rayuwarsa irin na wannan lokacin ba. He just hate everything about him immediately. A da yakan ji hakan, amma baya wani tasiri a zuciyarsa, don in a few minutes yake dawowa normal. Yau kuma sai ya ji hawaye na zuba idonsa sosai. Fitowa Hidayan ta ce, "Ya Khalil, an ce ka shigo." Jin bai ɗago kansa ba, ta isa gabansa ta ce, "Ya Khalil." Durƙushewa ta yi gabansa ganin hawayen idonsa. Lokaci ɗaya ta rikice, ta kamo hannunsa ta ce, "Are you okay? Menene ya faru? Ko ƙirjin naka ne ya fara? Tell me please." Ya girgiza mata kai, trying hard to control his tears. Ya kamo hannunta amma ya kasa cewa komai. Ya zamo ƙasa. Kuka take sosai ta ce, "Please ka gaya min what is wrong, ya Khalil? Me ya same ka?" Cike da ƙarfin hali cikin rawar murya ya ce, I want you to be a father, mother and sibling to me." Shiru ta, hawaye na sauka idonta tana kallon sa. Ganin ya sauke kansa ƙasa, Hawaye na ci gaba da sako masa. Ta rungume sa ita ma hawayen na zuba idonta ta ce, "Did you lost them?" Gyaɗa mata kai yayi dinga yi amma ya ƙi cewa komai. Ta ce, "Talk to me please. Did you lost them?" Cikin sarƙewar murya ya ce, "I never had them." Ta fashe masa da kuka sosai ta ce, "I promise I will be. I promise you that." Buɗe ƙofar falon aka yi da ta saki sa da sauri. Har lokacin tana kuka ta miƙe. Mami ce tsaye bakin ƙofar ta fito da mamaki ta ce, "What happening?" Hidaya dai ta kasa cewa komai sai goge hawayen da ya ƙi tsaya mata take. Mami ta ɗaga kan Khalil da ya sunkuyar da kansa ya ƙi ɗagowa. Ganin idonsa ta ce, "Subhanallahi, what happening? Are you okay?" Ya girgiza mata kai cike da ƙarfin hali ya miƙe cikin sanyin murya ya ce, "I come to thank you, ma. I appreciate your care toward me." Hawayen da ke sauka idonsa ya sa mami ta ji lokaci ɗaya nata idon ya cicciko ta ce, "But you don't need to, dear. You don't need to come in." Kama hannunsa ta zuwa falon Dina. Hidaya ta buɗe ta bi bayan su tana goge hawayen da ke zuba mata. Zaunawa Khalil ya yi saman kujera, lokaci ɗaya ya ji ya samu natsuwa. Zuciyarsa ya daina masa zafin da yake masa. With just mommy's word. Ɗaki Hidaya ta wuce ta ƙi tsayawa a falon don gaba ɗaya zuciyarta ta yi rauni. Abin da ya ce mata. Mami ta sa mai aikin Dina ta kawo abinci da ruwa ta ajiye masa. Shiru yayi kawai yana kallon abincin tunda ya san kansa sai dai ya shiga eatery ya ci abinci, bai san daɗin abincin da aka girka a gida ba. Muryar mami ya ji ta ce, "Ka ci abincin." Ya kalle ta sannan ya zamo ƙasa a hankali ya zauna. Ya buɗe plate ɗin abincin, shinkafa ne da miya with many meat, sai kuma coleslaw da wani ɗan bowl a rufe. Ya ɗau spoon ya fara cin abincin a hankali. Mami dai sai kallon sa take don exactly yanda Junaid ke zaman cin abincin ya zauna. Dina na saukowa za ta ɗauko ma Fuad Fadil fresh a kicin. Ta taɓa baki ta yi wucewarta kicin ɗin. Kawai ita dai ta jiranta ba ta yarda da Khalil ba. Gashi da innocent face, very innocent, but ita dai bata yarda da shi ba. Abba ya ɗau makullin motarsa zai fita falonsa. Momi da ke ta kallonsa a tsaye ta ce, "Yau na ga ikon Allah, ina kuma za ka daga dawowa barista? Ko hutawa ba kai ba, ga abinci can na ce maka na gama, ka ɗau makullin mota za ka fita." Ya ce, "Na ce idan na dawo zan ci Maryam. Zan je can gidan dokta ne yanzu." Momi ta taɓe baki ta ce, "To aiki ka je yi Abuja ko har yanzu kan batun ɓatan Hidaya ne? Ni fa wallahi na ji shiru, babu wani labari kuma babu wanda ya sake ce min komai, na zata an ganta ne." Abba ya juyo yana kallon ta ya ce, "Eh, an ganta a gidan mahaifanta a nan garin Abuja." Momi ta saki wayar hannunta ba tare da ta shirya yin hakan ba ta ce, "Ban gane gidan iyayenta ba." Ya ce, "Yes, biological parent ɗinta. Idan kina jin Honorable Ahmad Yusuf Ishaq shine mahaifinta." Momi ta masa wani kallo ta ce, "Ban gane ba. Wace Hidayar wai kake faɗi barista? Hidaya da ba lallai a sake ganin ta ba kake nufi ko wacce?" Abba ya ce, "To ki tambayi ɗanki, zai fi maki bayani in details akan abubuwan da suka faru. Tare aka yi komai da shi a Abuja. As for now sai na dawo." Bai jira cewanta ba ya fita. Ta cire ɗan kwalin kanta jin wani zufa da ke keto mata tun daga saman kanta har ƙasa, duk da AC da ke kunne falon da ɗan kwalinta da ta dinga fifita ma kanta iska. Can ta ɗau wayarta da screen ɗin ya tarwatse ta shiga kiran Shirem. Yana fara ringing ya ɗaga ta ce, "Duk inda kake kuma duk me kake yi ka bar sa, ka dawo gida yanzun nan, ina jiran ka." Jin yanayinta ya ce, "Lafiya momi?" Kuka ta sakar masa ta ce, "Ni dai na ce ka dawo yanzun nan Aliyu." Daga haka ta katse wayar ta sake jefarwa ƙasa tana zagaye falon gaba ɗaya. Zuciyarta ta ƙi yarda ko na sakan ɗaya da zancen Abba, sai ka ce wani fim, wai wani Alhaji Ahmad Yusuf Ishaq shine uban Hidaya. Ta ina bayan ko kama da shi ma ba ta yi ba, yarinyar da aka ce an tsinto a daji? To amma kuma ai barista baya mata ƙarya. Wasu hawayen da bata san dalilin su ba ne suka shiga sako mata ta ce, "Aikin banza, uban wa za a yi ma wannan ƙaryar? Alhaji Ahmad Yusuf Ishaq ne ubanta, shine da ta ɓata ba a ji a duniya ba." Tsaki ya ja ta nemi waje ta zauna tana ƙara tabbatar ma kanta raina mata hankali kawai Abba yake. Ya ma san wanda.
Ya ambato mata a matsayin uban Hidaya kuwa, abin da an ce mata Hidaya ta shiga duniya kenan ba dawowa. Miƙewa ta ta sake ɗaukar wayarta tana neman layin Sa'adiyya. Masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya. Masu